Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai dawo ba, ki haƙuri yarinya.
Mama, waye ya rasu aka kawo shi gidanmu?
Sai da mahaifinki ne ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri mama, ko Allah zai datar da ke da layin masu haƙuri. Kowane ɗan adam baya wuce ajalinsa, haka Abba yake yawan faɗa mana a makaranta. Mu yi wa Abba addu'a fatan samun rahamar Ubangiji.
Allah, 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 Allah ka gafarta mishi.
Yi haƙuri, ki daina nuna damuwa akan abin da ya riga ya wuce. Addu'a kurum Abba yake buƙata daga gare ki. Ki sha shayi kada wata cuta ta samu hanyar shiga cikinki.
Na gode Sayyida. Allah ya miki albarka.
Kuma me yasa kike yawan nuna damuwarki? Mutuwa fa tana kan kowa.
Na sani Sayyida. Ba ina nuna damuwa ta akan mutuwar mahaifinki ba. Ina tunanin ina zan samu irinsa. Idan na tuna inda rayuwa ta taso cikin kyautatawa da kulawar miji. Yanzu kuma na rasa shi. Sai na ji rayuwa ta kamar ta zo ƙarshe. Amma idan na tuna ina da madadinsa mai halayya irin nashi, sai na ji daɗi a cikin raina. Ba na manta maganar da shi na ƙarshe da ya sa zuciyata ta sanyaya, hawaye ya dinga kwarara a cikin
Ina Safina? Ina kuka kai min Safina? Wallahi Safina bata mutu ba.
Sai dai mu ɗauki haƙuri. Allah ne ya ba mu ita kuma ya ɗauke ta. Mu ma ba za mu guje masa. Kullum nafsin za'iqatul maut. Mu yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ku je ku tono min Safina, wallahi Safina bata mutu ba.
Hajiya, Hajiya, ki yi haƙuri, ki rungumi kaddara. Yarinya ta riga mu gidan gaskiya. Addu'a kawai take buƙata ba kuka ba.
Wayyo Safina. Ina Safina take?
Alhaji,
Ina shiga.
lallashe ta.
A koyaushe idan na tuna wasiyar da mahaifinki ya bar mini, sai na ji hankalina yana tashi. Sai na gagara samun nutsuwa kwata-kwata. Amin wa alaikum salam.
Da dawa. Sannu. Ba lafiya ko yau na ka dawo gida da wuri?
Ba lafiya ba.
Ha. To ko ciwon cikin ne ya motsa?
Cikin ne.
Subhanallahi. Sannu. Bari in baka ruwa ko?
Amma nan dakata tukunna. Akwai ta 'yar nasiha da nake so in miki. A duniyan nan, Allah bai sa na haɗu da wata mace da nake so kamar ki ba. Kuma na ji daɗin yadda muke zaune da ke. Na ji daɗin yadda kike min biyayya da kuma bi na akan turbar da na ɗora ki. Wato tafarkin addini kenan. Abin da nake so shi ne zan yi kwaɗayin a ci ranar gobe kiyama kin zama matata a aljanna. Abin da nake son gargaɗe ki shi ne wannan tafarki da na ɗora ki a kai, ki ci gaba a kansa, ki zama mai tsoron Allah, ki riƙa kulawa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na da matuƙar muhimmanci. Tarbiyyar da na miki, tarbiyyar da na ɗora ki a kai, ki ci gaba a kanta, kar ki sauka. Yana ta masa. Ki ci gaba da mata tarbiyya, irin tarbiyyar da muka faro mata da shi. Sannan ki bar ta ci gaba da tafiya akan wannan tafarki da kuma wannan turba da muke kai. Kin ji ko?
Na gode mijina. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ma ka daina irin wannan magana. Insha Allah, ni matarka ne ranar gobe alkiyama.
Ina miki addu'ar Allah ya shi miki albarka. Allah sa ki gama da duniya lafiya.
Na gode mijina. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka gama da duniya lafiya.
Ah.
Allah kuma ya baka lafiya. Zan kama ruwa.
Sayyidina, ka tashi ka je ɗaki ka kwanta ko? Har masu baccin sun zo kenan, sun ɗauki kayansu. To kaga, kai haƙuri ka tashi ka je ciki kaji, kada wuyanka ya ciwo. Sayyidi, Sayyidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidi. Ɗaki, ɗaki fa na ce, Sayyidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Sayyidi. Sayyidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah. Wai Allah. Inna lillahi.
Mama, ki yawaita yi masa addu'a. Insha Allahu ba zan saɓa mai ba.
Insha Allah zan yi. Mama na, Allah ya miki albarka.
Amin mamana, Allah ya ji ƙan babana. Yaro yana zuwa makaranta shine zai fahimci abin da malamai suke koya mai. Sannan kuma ka je da littattafai da sauran kayan rubutu.
Haƙo. Ina fatan kuna saurara.
Doctor, wajen ka na zo.
Lafiya?
Ya za a rena min hankali? Ya za a ce min ƴata ta mutu sannan in ganta a gidan talabijin ana hira da ita, ana program da ita?
What do you mean? What are
Doctor, kai, where is my daughter? Ina ƴata take?
Sai Allah! Alama ta nuna wani abu ya faru a cikin kwakwalwarka. Kana da alamar taɓin hankali. Eh?
Lafiya ta lau. Lafiya ta lau. Ka kalle ni da kyau.
Ya za mu ɗauki gawar ‘yarka a nan asibitin mu danka maka a hannunka, ina ka kai ta? Ya kamata a tuhume ka, siyarwa kai ko ina ka kai ta? Get out of my office. I say get out of my office.
Get out. But I'll come back for you. I'll come back, zaka gani.
Ba abin da zan gani sai alkhairi.
Ina take?
Ki dakata. Dan me zaki dinga sa ni ina aikata abu kamar mahaukaci? Dan me? Mace da mutum da mutuwa. Kina sanin cewa yar Safna ta mutu. Ka kamata ni na jagoranci zuwa wurinta na binne ta. Haba, wani irin magana ke? Daga yau ba zan ƙara kula ki. Ni na yi imani cewa an mutu ba a dawo. Saboda haka duk abin da zaki ki ce ki. Zan nemo ta Hafsa. Ko da zan rasa raina ne. Hafsa, rayuwa ta rayuwarki ce. Rayuwarki rayuwata ce. Damuwarki kuma damuwata ce. Na yi miki alƙawari zan kawar miki da damuwarki. Idan kuɗi yana aiki, zan yi amfani da su domin in dawo miki da farin ciki. Don Allah ki bari. Ya haƙuri Hafsa. Ya haƙuri.
To amma fa matuƙar ana son ta ci gaba da rayuwa mai inganci, sai an daina yi mata abin da ke ɓata mata rai, sannan kuma a dinga yi mata abin da zai faranta mata rai, kuma a nemo mata abin ma da zai dinga faranta mata rai.
Ya ce kuma Allah ya karɓa abinsa ta rasu.
To alal misali, bayan ƴar tata akwai wani abu da ta fi so a rayuwarta ta duniya?
Ni ne. Ni kuma na gaza dawo mata da farin cikinta. Na gaza kauda mata da baƙin cikinta da damuwarta. Amma kafin aukuwar wannan al'amari, ta nuna min wata yarinya a talabijin, ko kuma in ce na gani da idanuna. Wannan yarinya tana kama da wannan yarinya da ta rasu ta. Kamannin nasu ya ɓaci kamar an tsaga kara. Amma sai na kasa gaskata idanuna. Hasali ma sai nake tunanin kamar idanuna gizo suke min. Likita, da na kalli wannan yarinya a cikin talabijin, zuciyata ta gaya min cewa kamar shaiɗan ne yake ƙoƙarin yi wasa da tunanina. Wannan shi ne dalilin da ya sa har na zo wajen ka muka yi hayaniya da kai.
A nemo ta. Ita wannan yarinya da kake gani a TV mai kama da ita wadda ta rasu, lallai a nemo ta. Domin nemo tan shi ne zai ba da wata dama na samun lafiyar ita ma. Wannan ita ce kaɗai mafita. Sannan na ganin zan ba da sallamar ku, zan kuma rubuta muku wasu magunguna, idan kun koma gida sai a kula kuma ba ta yadda ya dace. Zan zana muku description.
Na shirya zan tafi. Ki ƙara haƙuri don Allah. Ba da son raina zan yi tafiyar nan ba, ya zama dole ne. Saboda so nake in je in dawo miki da farin ciki kusa da ke.
Ka kula min da kanka. Kar ka bari wata ta shiga zuciyarka.
Ban da abinki, ai zuciyata ta ki ce. Kar ki manta, idan har kin ga wani ya shiga cikinta, to ke ne kika ba da izinin a mallaki ɓangaren ki daga ciki.
Wannan tafiyan da za ka yi, Allah ya kai ka, ya dawo da kai lafiya. Allah ya sa abin da ka je nema ka samu.
Amin. Ki kula da ita.
In Allah ya yarda.
Sadiq, wannan shiri da kake magana a kansa ana yin sa ne a gidan talabijin na Nagarta. A can ake nuna shirin. Mu ma muna jonawa ne mu zo don mu nuna wa mutane a lokacin da su ma suke nuna.
Ranka shi daɗe, ta wace hanya zan samu gana da shi? Don Allah a taimaka, saboda rashin ganin nasa matsala ce ba a gare ni.
To shi dai wannan shiri suna gabatar da shi ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 10 na safe. Amma shi ɗan masani baya barin gidan wannan talabijin sai ƙarfe 5 na yamma. Zan sanar da kai cikakkiyar hanyar da za ka same shi. Amma kafin haka za ka nuna min cikakkiyar shaidar ka gane saboda.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kaga kuma yanzu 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 nan ya fito. Ba ku haɗu da wani mutum dogo ba haka da farin gilashi a fuskarsa?
Ya wani sa akwai wata hula a kan shi da kamar hular mutuwa. Tabbas mun haɗu da shi, dama shi ne.
Ƙwarai kuwa. A'a, kaga. Ai ba sai ka wahala. Ai yadda ka yi bayani na za ta maka. Bari kira shi. Wa alaikum salam. Kana ina ne? Eh, baka nisa ba ko? It's alright. To Allah ka dawo office yanzu yanzu nan saboda akwai wani bako serious. Eh, thank you.
Wannan shine abin da ya kawo. Dan girman Allah a taimaka. Taimaka mini dan Allah kamar yadda kuma Allah ya taimake ku dan Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Kai ina. Sam wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. A ina ka taɓa ganin ɗan wani ya zama na wani? Ko da a ce kyautansa aka baka shi. Sai ya da ta ce. Don ya ƙara da duk wani abin da na mallaka akan rayuwar sai ya da ya inganta. Alaikum salam.
Safna. Haba Safna. Ashe za ki iya barin mu? Ki bar gidanku? Ki dawo wani gida ki zo ki zauna da su? Me muka yi miki, Safna?
Mama, waye wannan?
Kya tambaye shi ke ma.
Haba Safna. Ashe za ki iya manta da ni? Ni ne fa mahaifinki. Wanda yake ƙaunar ki. Ko tunaninki ya canza ne, Safna?
Good. Yanzu ka tabbatar da cewa Sayyada ba ƴarka bace? Yanzu ka tabbatar da cewa bata san ka ba, bata taɓa ganin ka ba? Ko ka manta da cewa Allah yana halitta bayinsa masu kama da junansu? Ka kalli wannan hoton da yake cikin bangon nan. Wannan shine mahaifin Sayyada. Idan ya tana kama da ƴarka, shi mahaifinta yana kama da kai ne? Ko kuma idan ka kalli wannan hoton, ita ce mahaifiyar Sayyada, tana kama da matarka? To shikenan. Tun da haka kake so, bari na baka labarin mahaifin Sayyada, sa'an nan kuma na gaya maka wace ce Sayyada.
Ce da wannan magana. In ƙaurawa ‘'yata malamin Arabic. Me na sama ya ci bale jebo bale ya baiwa na ƙasa.
Kin gama?
Na gama.
To wannan yaron shi zan ba ‘yata. Ko ana so ko ba a so. Balantana shi malamin Islamiyya ki dinga cewa wai me na sama ya ci balantana na ƙasa? Eh? Yana fa da hankali. Lokacin da muke zaune a gidan haya, kin san irin wulaƙancin da muka shiga. So uku ana koran mu a gidan hayan nan. Yanzu ki duba ki gani wani irin rufa asiri ne da Allah bai mana ba.
Tabbas.
To dan me yasa ba ake addu'a ci Allah sa albarka cikin wannan al'amari? Saboda haka Allah shi ke ba da arziki kuma shi yake hanawa. Ko da bayan raina karki yadda ki canja wannan abun. Shi zan ba ‘yata. Ko da kuwa mutanen garin nan za su ɗauki a matsayin mara hankali. Kin gane ko? To ni shi zan ba ‘yata. Kin fahimta?
Haka muka rayu cikin farin ciki da kyautatawa junanmu. Allah ya mana albarka.
Na ga ta daga hankalinta. So a bisa binciken da muka yi, insha Allah ya sake samun juna biyu domin ta haihu. So amma insha Allah wannan ba wani abu ba ne. So the only thing da abin da ya kamata ka yi shine ka ɗan dinga lallashin ta domin na ga ta daga hankalinta da yawa. So shine abin da ya kamata ka yi.
To shikenan, ba damuwa. In Allah ya zan mata bayani kuma zan ƙoƙari in lallashe ta. Yawa. Na gode, Allah ya ba su zumunci. Sai na shigo ki shi. Allah shi ke ba da haihuwa ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Bai kamata ki ɗaga hankalinki ba ko ki fidda rai daga cewa za ki samu haihuwa. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki, ki daina bari wannan abin ya dame ki.
Wanda yake tayar min da hankali idan na tuna so uku kenan. Cikin da nake samu yana lalacewa. Sai na ga kaman bakin mutane zai yi tasiri a kaina.
Baki baya tasiri akan duk mutumin da ya tawakkali ga Allah. Kina fa da ilimi daidai gwargwado. Yaya za a yi hakki bari a ce mutanen da suke canfi su yi tasiri a kanki? Idan har kika bari suka yi tasiri a kanki, kamar kin ɓata ne. Saboda ki tattara komai ki fawwala wa Allah subhanahu wataala. Kin ji?
Na ji. Insha Allah. Zan ba al'amurana ga Allah. Kuma daga yau na daina zubar da hawayena.
Irin magana da nake son ji daga gare ki kenan. Duk lokacin da Allah ya nufe mu da samun haihuwa, za mu samu cikin ikonsa.
Sanadiyyar haka ne muke kiranta da sunan Zayyada, saboda sunan mahaifiyata Ahmad ya sanya mata domin farin ciki na. Sai yanzu a ranar tsaka wani zai zo ya ce zai raba ni da ita? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Na rasa uwa da uba, tun Sayyada tana karama. Na kuma haƙura.
Amma yanzu ba zan iya rasa Sayyada ba. Domin akan na rasa Sayyada, wanda na rasa rayuwata.
Ko nawa kike buƙata ki gaya min? Zan baki domin ki amince sai da ta koma gidana. Komawa gidana ba mutuwa ba ne. Ki daina danganta hakan ko kuma ki yi misali da wannan.
Akan me? Wallahi, Sayyada ta fi min duk wani dukiyar da zaka bani a duniya. Don haka, ka tashi, ba na buƙatar ganin ka a gidana.
Ki musulma ce. Ki duba darajar Allah subhanahu wa ta'ala. Ki bi ni mu je gidana domin idonki ya gane miki abin da na faɗa. Wannan roƙo ne. Wannan hoton Safna ce.
Amma wannan abin da mamaki yake. Kamar tasu ta yi yawa.
Nan ne ɗakin Safna ‘yata. Duk waɗannan kayayyaki kayan wasanta ne. Safna ma'abociyar son wasanni ne. Sau tari ni da mahaifiyarta muna yawan addu'a. Allah ya sa ta daina yawan wasan nan, ta mai da hankali akan karatu. Shi yasa da na ga sai daiki, sai abin ya daɗa bani sha'awa kuma ta damun da tunaninta. Da tana nan ita ma wataƙila da yanzu Allah ya amshi addu'ar mu, ta bar wasannin nan ta koma karatu. Kamar yadda na gaya miki a baya, na ɗauki alƙawari zan baki dukkan abin da kike so. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan fasa ba, ba zan canza ba. Ki taimaka mana, saboda ko nawa ne zan iya kashewa domin mai ɗakina ta fita daga wannan mawuyacin hali. Zainab, ki taimaka mana, ki fitar da mu daga ƙangin da muke ciki.
Daman saboda haka ne kuke so ku cuce ni, ku zalunce ni, in sa ku a cikin farin ciki, ni kuma in kasance a baƙin ciki. ‘Yar uwata, ba mu da niyyar cutar da ke, kuma ba mu da niyyar zaluntar ki. A farko mun yi rayuwa ta farin ciki, sannan baƙin ciki ya shigo, sannan kuma wani ƙarin baƙin cikin da muke ciki a yanzu. Bayan na haifi Safina, likitoci sun sanar min cewa ba zan ƙara haihuwa ba. Wannan shi ne baƙin ciki. Ba zan ƙara ganin abin da na haifa ba. Wannan shi ya sa da na ga Sayyada, na yi kwaɗayin ta zo ta maye gurbin Safina a wajena. Don Allah Zainab, ki zo mu rayu da ke a cikin wannan gidan.
Ta yaya zan iya dawo gidan nan da zama? Bayan bana ɗaya daga cikin wanda ta dace ku rayu tare. Kowane ɗaya yana alfahari da muhallinsa. Ni ma don haka ku bani na yi alfahari da nawa.
Na amince, wallahi na amince, kuma ba ni da fatan komai sai na alkhairi.
Ba zai yiwu ba.
Umma, kafin rasuwa Abba yana yawan faɗa mana a makaranta. Darajar ‘ya mace aurenta. Me zai hana ki nemo wannan darajar?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sanya alkhairi.
Zainab, ki haƙuri. Da tunayarta.
Allah ya sa albarka a ciki. Ke kuma Allah ya baki lafiya.
Alhamdulillah, yau ne na samu kaina wajen yin farin ciki mafi tsada saboda Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da nutsuwar mu.
Alhamdulillah, Allah abin godiya.
Yar uwata, na gode da irin namijin ƙoƙarin da kika min.
Ai ba wani abu ne, yi wa kai ne.
Gaskiya ne, Allah shine abin godiya. Ni ban ma gaya muku ba, wata 'yar tafiya zan yi. Zan tafi London seminar. Sati 2 zan yi, kuma na yanke shawarar zan tafi da Sayyada.
Wa? A'a, ai sai dai ka tafi kai kaɗai, ba dai da Sayyada ba.
To ke ga mai ɗaukar da ma zolayar ki nake da wasa nake, in dai Sayyada ce ga ta ai zaman gida lafiya.
Ai ko ai zaman.
Ni zan fita.
Allah ya kare ka ta yadda kake zato da yadda baka zato.
Amin ya rabbi.
Allah ya buɗa maka ta inda kake zato da inda baka zato.
Amin ya rabbi. Sayyada, zan fita.
Allah ya ba mu rama ga baki ɗaya.
Amin Sayyada. Sai na da to madalla.
A da lafiya. To, bari ki ji, ba wai kin je cinyan mamanki ba. Ni kuka ce za ku mun da ke da ita duka zan muku a gidan. Ta wai me ya faru ka zo ka tara mu haka?
Albishirinku.
Goro.
Akwai wani abu da na ɓoye muku ban gaya muku ba. Sayyada dai yanzu ba Sayyada ba ce, ta zama Dr. Sayyada. Saboda ta gama karatunta na likita, kuma yanzu haka tana hanyanta na dawowa, ta ma yi mun waya.
To.
Ƙwarai. To ga ma ita nan.
Umma.
Kai, sannu da zuwa.
Umma. Yawwa.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa Sayyada, sannu sannu.
Umma.
Welcome back.
Yawwa.
So.
Sannu da dawowa. Yawwa.
Sannu da dawowa.
Yawwa.
Yawwa, ya makaranta?
Sannu lafiya.
Uwar Dr. Sayyada. Allahu Akbar.
Umma.
Kin gani ko? Ta nuna miki son kai.
Ba komai.
To yaya, ya karatun an kammala?
Lafiya. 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 Lafiya ƙalau.
Har yanzu dai wannan kunyar da kawaici bai sake ta ba.
Tun tana yarinya, Allah sarki.
Amma me yasa ba gaya mana ba aina an mata abinci?
To yanzu ba sai a dafa ba?
A to ina ga abin da za a yi kenan.
A'a, Umma, ni yanzu ku bari, ku daina tun da na dawo. Wallahi komai zan muku a cikin gidan nan.
Ta aina kin sha hanya ne, ki bari dai in miki.
A'a, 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 Umma, bar ma ki ga yanzu zan tashi.
A'a. Kaga ta tafi ta bar kaya. Mu za mu tattara mata kaya?
To ga iyayenta baje-baje sai su tattara mata. Allah sarki.
Kaga ko yar hutawa ta sha makaranta ko ƙiba ba ta yi ba.